ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. La ikraha fi dini. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya magana akan Ayatul Kursi, wacce ta yi magana akan tauhidi wa hadaniyatullahi subhanahu wa ta'ala, to sai Ubangiji ya ce la ikraha fi dini, babu tilastawa a cikin shiga addini, a tilastawa mutum a tankwasa shi sai ya shiga, babu wannan. Sai Shehu ya ce li ahalil ahadi, ga ma'abota alkawari wanda ake zaune tare da su, ba za a tilasta musu ba ala dukuli fihi, wajen shiga cikin addini a ce an tilasta wa mutum. Shi addini abu ne na gamsuwa, so ake zuciyarka ta gamsu, amma ba a ɗora ka akai ba a tilasta ka, ya zama na ba yadda mutum ya bi kawai sai dai ya tafi a haka. Don haka addini ba akan wannan yake ba. Masu soke-soke cewa musulunci da ƙarfin takobi ya tsaya ba daidai suke faɗa ba, kawai suka ne marar ma'ana. Shi musulunci, wannan ayar la ikraha fi dini tana daga cikin ayoyin da suka sa a yaƙi. Wani yana kafa dalili da ita akan cewa ba yaƙi, amma ita ce ta ce a yi. Shi yaƙi a musulunci matakinsa na farko shine in zalunci ya yawa, aka danne masu ƙaramin ƙarfi da mata da yara da mazaje tsofaffi, to sai Ubangiji ya ce me yasa ba za ku yi yaƙi ba? Ya gaya Annabi alaihi salam akwai mustad'afuna minan nisa'i da rijal wal wildan la yastadi'una hilatan wa la yahtaduna sabila. To sai ta ce a ceto su. Saboda haka Annabi alaihi salamu ya zara takobi ya fita yaƙi saboda ceton wanda aka zalunta aka danne su bayan da za su yi. To da aka wuce wannan zangon, to sai kuma aka shiga wani zangon na biyu, shine kare kai. Lokacin da waɗansu suka ɗauko ɗamara suka kawo farmaki, to sai a tunkare su. In ana jin labarin suna shirin ba za a bari su zo ba, sai a je a far musu a tarwatsa su.
Wannan shine mataki da aka sake ɗauka. To sannan sai abin da ita ayat take faɗa, at tabayyana rushudu min al-ghayyi. Ar-rushudu shine shiriya, ta bambanta da gayyi ɓata. Shiriya ta bambanta da ɓata. To wannan kalmar shiriya ta bambanta da ɓata, sai fa da bayani za a gane shiriyar sannan a gane ɓata. To idan aka samu wanda suke da isa a duniya sun hana a yi bayanin da za a gane bambanci tsakanin shari'a da ɓata, to a zara takobi a yaƙe su, a tankwasa su har sai an ba da dama cewa an yi bayanin wanda mai zaɓa i zaɓa. In aka yi bayani komai ya fito fili, to ya rage na mutum, in ya so ya karɓa, in ya so ya ce baya yi. To shi musulunci akan haka yake tafiya. Kad tabayyana rushudu min al-ghay, shari'a ta bambanta da ɓata. Sai ce zahara bil ayatil bayyinati, ya bayyana da ayoyi mabayyana, annal imani rushudun, shi imani shari'a ne, wal kufru gayyun, shi kuma kafirci bata ne, wa huwa dalal fil mu'taqadi, shine bata a cikin ƙudiri. To a nan an ƙarin bayani da zan yi dangane da ta bayyana rushudu min al-gayyi. Mai hankali lafiyayye wanda babu sofanan taɓi hankali tare da shi, abin da za a fara bayyana masa shine Allah ɗaya wanda ya halicci kowa, ya halicci komai, kuma yake da mashi'a muɗalaƙa, duk abin da ya ce zai yi sai ya yiwu. Ko kuma kame-kame, wanne ne ifi? Shine abin da Annabi Yusuf alaihissalam yake faɗa wa abokan zamansa a kurkuku, ha arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Da wanda zai bauta wa adda, shi zai je ya siyo ta a kasuwa kuma ya ce ita ce Allahnsa. Da wanda zai durƙusar da raƙumi ko ya kama taguwarsa ya tatsi nono, ya je ya ɗebi ruwan nonon madara ya kwaɓa ƙasa, ya butun butumi kuma ya faɗa gabanta yana gaishe ta yana cewa ta biya masa buƙata, wannan butun mutumin. Irin wannan ake so mutum ya auna. Da wanda abin da yake gabansa kawai sana'a, ita zai je ita yi, a shirya wannan, a ƙera wannan, a yi wane ne, ai a gama ma ba shi da wata manufa. Ko ku Allah ɗaya wanda ya halicci mutum, shi kuma Allah ɗayan ba haka kaurin aka tilasta maka aka tankwasa ka ba, aka ce sai ka miƙa wuya, sai da aka baka hujjoji. Hujjojin nan su ne wanda hankalinka zai karɓa. Abinda Sirna Mus'ab ibn Umairin radiyallahu anhu yayi lokacin da Annabi alaihi ya aika shi Madina ya zama jakada na alheri, da ya je wanda itayar masa ita ho da mashi don yi masa mugun aiki, sai ce masa ai dattijo ne kai, da tsayawa kai ka ji me nake faɗa ba daga jita-jita za ka yanke hukunci ba, me nake faɗa? In ka gamsu ka ce kana so sai ka karɓa, in baka gamsu ba ka ce in bari sai na daina. Sai ce a yanzu kuma kai ne dattijo ni ne yara. Sai ce kawo abin da ke tare da kai. Sai ce dattijo, tun da ka taso abin da nake so in tambaye ka, ka taɓa ganin jirgin ruwa ya lafta wa kansa kaya da kansa, sannan ya tuƙa kansa daga wannan gaɓa zuwa wancan? Ya ce a'a. Me yasa? Ya ce ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ce sai an yi mai ce sai an lafta masa kayan, sannan kuma sai an tuƙa shi, in an je kuma sai an sauke. Sai ce to tun da ka taso kake ganin rana tana hudowa, gari ya waye, kuma rana ta faɗi, duhun dare izo i rufe, kana jin wannan zai yiwu ba mai yinsa? Sai ce wannan ya fi jirgin ruwa wahala. Sai ya kamto aga an fara amfani da hankali za a nusar da shi Allah. Sai ce dattijo, ai da yaro ne kai. Ya ce yi.
Yanzu fa girma ya kama ni. To ya aka ka dinga canjawa daga wannan ka koma wannan, ka zama saurayi har ka zama dattijo haka? Shin mahaifanka ne suka dinga canja ka? Ce a'a. Shin wani ne ya maka? A'a. Shin akwai wani maƙeri da ake zuwa a sa ka a ziga zigi a dinga duka sai ka canja? Ya ce a'a. Sai ce kai samari, na gamsu da wannan abun, ya ake shiga? To shine ya musulunta. To shi musulunci haka yake so ya nuna maka yadda za ka gane Allah subhanahu wa ta'ala. Haka sai yake ce mana wa fi anfusikum afala tubsiru. Duba kanka ka ga yanda kake, ka ga girarka da zubinka da duk abin da aka yi maka. An zuba maka abubuwa a cikin jikinka, suna nan suna ta aiki, kai kanka baka sani ba, sai dai kawai kaga komai yana tafiya, sai dai ka komai yana tafiya. Kamar yadda bayanin da Hujjatul Islam al-Ghazali ya taɓa yi wa Zamakhshari lokacin da ya tada abubuwa akan Ar-Rahmanu alal arshistawa, sai ke ce da shi aina minka ruhu fi jawhariha hal taraha fatara kaifa tajul. Ina ranka yake a cikin ganga jikinka, shin kana ganin ran ko kana jin motsinsa? Aina minka al-aqlu wal fahmu idza galaba an-nawmu fa qul ya jahul. Ina hankalinka yake, ina fahimtarka take in bacci ya ɗauke ka? Faɗa mun, in ka farka daga bacci kana jin lokacin da suka shiga? Ya ce ka ci abinci, kada kubz, ka ci abinci, baka san lokacin da abincin yake canjawa ba. Wala tadri mata anta tabul, baka san lokacin da ruwan da yake jikinka yake bin ka ba, abin da bai ba shi da amfani, koda take tace shi kuma ta turo kai bawali. Yace fa iza kana dawa ya kallati baina jambayka kaza fi hadalul kaifa tadri man alal ashtawa la taqul kaifa stawa kaifa nuzul kaifa yaƙin rabbu am kaifa yara fala amri laysa za illa fudul. To wannan shine yanda za a nuna mutum sai ya san Allah. Mutum yana yin bawali, ya tsarkake jikinsa ya komai, ba na san wane na san wane. Da Allah ya riƙe yin bawalin shi kenan sai a fara na san likita wane, na san likita wane. Sannan a je sai an biya kuɗi a yi, kuma zo ana godiya. Tunda mutum yake rana take fitowa ta haska masa duniya yi harkokinsa, sannan kuma dare ya yi ya kwanta ya huta, komai ya huta, ba biyan kuɗi yake ba. Amma nefa sai an kawo masa bil ya biya. To sai yake gaya mana Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa da zai tsaye da rana wuni ya zama sarmadan ila yawmil qiyama, ta gaba tafiya har zuwa ranar tashin alƙiyama, man ilahu ghairullahi yatikum bilailin taskununa fi. Ba Allah ba akwai wanda ya isa ya sa wata makata, wata jibgegiya katuwa ya janya rana ta faɗi, dare izo ya rufe duniya, in ba Allah ba. Haka kuma in ya bar dare sarmadan ila yawmil qiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bidiya, wane ne ba Allah ba zai zo muku da hasken da za ku gani a gari ya waye. To shi musulunci wannan yake so ya dinga nuna mutane ka san Allah yanda yake. To in ka san shi ne ya yi halitta i komai, to sai ka san ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shine ya san me ya halitta, ya san sinadarin da ishi, ya san manufarsa, ya san duk mai ishi, ya san amfaninsa. Sannan shine al-latifu, mai tausasawa. Laɗufinsa shine yanzu ya saka tufafinmu ya rufe mana su al'aura. Luɗufu ne, in ba don haka ba da tufafinmu da gilas ɗaya zai zama. Ya sa katanga ta zama kariya, sai mutum ya shiga ban ɗaki ya biya buƙata, i komai ba mai ganinsa. Sai ya ɗauki dukiyarsa ya tara ta a wani guri ya ajiye, ko da a gidansa ne ba wanda zai gani. To shine al-latifu. Sannan al-khabiru, masanin komai, komin zurfinsa shine isan shi. To in kana neman wanda zai taimake ka ya baka shawara ya gaya maka yadda za ka yi, to sai wannan wanda ya halicce ka ya san kanka. Alal misali, injiniyan da ya ƙera mota, da ya ƙera ta sai gurin da ake zuba baƙin mai ice baƙin mai za a zuba.
Ya lagireto ice ruwa za a zuba, tanki ice fetur za a zuba, wata kuma ya ce dizal za a zuba, burki aka yi ruwan burki, taya ice iska za a hura mata, duk wa'annan. Sannan ya tattaro wani littafi manual ya baka, ya ce ka yi amfani da shi. Saboda me za ka yi amfani da shi? Saboda wanda yi na'urar shi ne ya baka shi ya san kanta. In ka yi amfani da abin da ya rubuta ya baka, ka ci moriyar abin da kake da shi. In ka ƙi ji, abin ka ya lalace. To saboda haka wanda ya halicce ka shi ya san ka, ya san komai naka, kuma shi ne zai tsara maka yadda za ka yi. To don haka a tsari na musulunci, Ubangijin da yi wannan, wanda yanzu yake cikin musulunci ba kasafai yake sanin me aka mar ba. Amma wanda kafin su shiga musulunci suka rayu cikin fagauniya da ɗimuwa, suka rasa wai su daga ina suke, me suke yi, me za su yi a nan, kuma ina za su, a cikin ɗimuwa suke. Akwai wani Iliya Abu Madi, za ka ga yana wa'yansu waƙoƙi, yana koke-koke, yana cewa shi bai san daga ina yake ba. Amma da Ubangiji ya zo sai ce, "Fal yanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib." Shikenan ya hutar da mutum. Ɗan adam ya duba ya ga da me aka halicce shi. An halicce shi ne da wani ruwa mai tunkuɗar juna wanda yake fitowa tsakanin karankarma da kuma ƙashin baya. Shikenan an gama da dukkan anatomy ma na jikin ɗan adam. To bayan ya gama wannan, sai sake dawowa, sai wa mutum gwari-gwari, sai yake cewa, "Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, fa khalaqna nutfata alaqa, fa khalaqna al-alaqata mudghah, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhara, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, thumma innakum ba'da zalika lamayituna, thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun." An gama da mutum, an masa dalla-dalla, ga zango-zango na rayuwarsa har hawa shida. Farko babanmu Adamu min sulalatin min ɗinin, daga dallaki na yumɓu aka yi shi. To sannan aka canja salon halittar 'ya'yansa min nuɗufa, daga nuɗufa aka sa ta a ƙararin makin, guri wanda yake amintacce. Sannan aka dinga canja ta daga nuɗufa ta zama alaƙa, aka shigar da ita zangon mudga, aka shigar da ita zangon izam, sannan kisaru izami lahaman, sai kuma insha'uha khalqan akhara. Sai Allah ce, "Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Wato albarkarsa ta yawaita ba ta da iyaka, shine yafi kowa iya halitta. Sai ce sannan bayan kun gama rayuwarku mutuwa za ku yi. Wasan ƙarshen alewa ƙasa, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗi. To bayan an gama wannan, to tsuguna ba ta ƙare ba, ba kawai mutuwa ta ƙare ku ba ne gaba ki, a'a, akwai magana kuma, yawmal qiyamati tub'asuna, za a tashe ku ranar alkiyama, domin wanda ya halittar ba shaka tafi ba ne, komai a tsare yi shi, zai kuma dawo da wannan rayuwar ya hisabi a kanta. Saboda haka ka ɗora ɗan adam inda zai nutsu. Shi sa Allah ce ta bayyana rushudu minal gayyi, da wannan tsarin da ta ci barkatai, wanne za ka zaɓa? To bayan an yi wannan, aka ce to ɗan adam zai taru a kan ƙafa biyu. Ɗaya ƙafar sunanta aƙida, ɗaya ƙafar sunanta shari'a. Aƙida ta nuna maka Allah ɗaya, shine wahadatul khaliq. Ta nuna maka wahadatul irada, iradarsa ɗaya ce, shi kaɗai ne yake da ita, in yayi ta yiwu. Ya nuna mana cewa arziki ya ba su rizqa liman yasha'u wa yaqdiru lah, shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wani kuma ya hana shi. Ba kuma yanda za a yi wannan, ita iradarsa ce aka kora. Sannan haihuwa, zai ce habu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Shi ke ba wanda ya so gurguzun 'ya'ya mata, Ya ba wanda ya so gurguzun 'ya'ya maza, wani kuma ya hautsana masa maza da mata, wani ko bakarara har in mutu ba zai ga ɗan kansa ba, ko mace ne ko namiji. Wani ita ce wadatul irada, in yi ba yanda za a yi da shi. Sannan ya fito ice shine malikul mulki, tutil mulka man tasha, watan zi'ul mulka mimman tasha, wato izzu man tasha, wato zillu man tasha, biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Shi ke ba da mulki ga wanda iso, shi ke ƙwace shi ga wanda iso, shi ke ɗaga ƙadarin wanda iso, shi ke ƙasƙanta wanda iso. Sai ce biyadikal khair, alheri yana ƙudurar ka, innaka ala kulli shay'in qadir, kai akan komai kake. To ne ita ce aqida. Sannan baligun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Komai na duniya a lissafa ishi, a tsare ishi, babu wani abu kara zube. Duk abin da ka gan shi yana faruwa ya tsara masa lokaci, ya tsara masa muhalli, sannan ya tsara masa sanadi, ya tsara masa natija. In ya riga duk wanda ta bi ta kansa sai dai haƙura. Ta ce to ga aƙidar da za ka yi ga Allah haka yake, saboda haka ka dogara da shi, ka haƙura, ka bi shi akan duk yanda yake son ka. To sannan saboda saninka da yi shi ne ilahu a nan, to kuma rububiyarsa ita ce za ta biyo ta kanka. Shi zai tsara maka yadda za ka rayu, shi zai ce zauna a nan, shi zai ce kar ka zauna a nan, shi zai ce tashi daga nan, shi zai ce kar ka tashi daga nan, shi zai ce maka wannan sunansa alheri, wannan sunansa sharri, wannan shine mai amfani, wannan shi ne mara amfani. Na halitta maka kaza ka yi, na haramta maka kaza ka yi, kar ka yi. To ita ce shari'a. Ita kuma shari'ar da aka tashi sai ya yi ta da sawabit da kuma wanda ya bashi a buɗe. Mai sawabit su ne abubuwan da ya sauke su, babu ran da za a canja su. Domin zamantakewar musulmi a wato a tsare take, an ɗora ta ce akan, an ɗora ta ne akan harsashi. Zaman tare da tattalin arziki, Ubangiji sai haramta riba har abada, wannan ba zai canji ba. Ya haramta riba saboda almujtama'ul islami ana so ya bambanta da kowane irin mujtama a duniya. Ba riba tare da shi, tsarkakakke ne, sofanan ta babu. Wannan kowane irin juyi za a yi ba inda zai karɓi tawili a ce riba akwai inda za ta halitta. Daga nan kuma a shari'ar sai ya tsara cewa al'ummar tana da tambari wanda take ado da shi, kowa ya santa da shi zai santa, su ne akhlaq, ɗabi'u kyawawa. Sai ce ya haramta zina, wanda duk yayi fajil duhu musamani ya mi'ata jalda, ya masa bulala 100. Wanda yayi ƙazafi zai ɓata wani, fajil duhu musamani na jalda. Wanda isata faqada u aydiyahuma. Wanda i fashi, ina ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. To shi ma wannan ba zai canji ba, su ne hudud, saboda tabbatar da akhlaq na al'ummar musulmi. Sai kuma harkar hada-hada ta kuɗi wadda zai kawo tausayi a tsakanin mutane, saboda shi ɗan adam imma yana da dukiya yana juya ta don ta ƙaru, imma ba shi da ita a ba shi kyauta ko a ba shi sadaka, imma yana da dukiya yana juya ta amma wani abu ya taso masa a lokacin babu kuɗi a hannunsa, saboda haka sai aka ce ya yi rance, shine zamantakewa. Sai ya tsara in za a yi rancen, in ba na hada-hada yau da gobe ne, ya ce sai an yi shaida, sai an rubuta, sai saukar da ayatul mudayana, ita ma har abada wannan ba za ta canji ba. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, kuma ya faɗi yanda za a yi, waye zai yi iftar, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, saboda maganin runtu. To sauran shari'o'in kuma sai ya bar su a buɗe saboda malaman musulunci su yi amfani da ƙwaƙwalwa wajen ijtihadi. To ita ce shari'ar da aka shimfiɗa. To saboda haka ta biya buƙatar ɗan adam. Na farko ɗan adam yana buƙatar hudu'ul qalbi, kwanciyar zuciya, zuciyarsa ta nutsu.
Yana buƙatar wato rahatun nafsi, ya samu kwanciyar hankali. To abin da aka tsara zai biya buƙatarsa ta wannan. Duk abin da ya taso masa ya san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Duk abin da ya zo in ya ɗauki ƙarfin Allah ya kwatanta, ya san wani abin ba a bakin komai yake ba, zai samu kwanciyar hankali, ba hawan jini, ba kiɗimewa. Sannan bayan an yi wannan sai aka ce to kuma ɗan adam yana tasowa ne cikin iyali, su kuma sai aka tsara musu himaya, yadda za a kare rayuwar iyalin, yadda ba za ta wargaje ba, yadda zalunci ba zai shiga ba. Sai kuma aka tsara ri'aya, yadda za a raini iyalin a tarbiyyance su. Sai kuma aka tabbatar musu da sabat, yadda za su zauna ba ɗigirgire ba rawa. Sannan sai aka komo aka ce to bayan rayuwar iyali akwai kuma wanda suke rayuwar duniya ga baki ɗaya. Wannan al'usrar khassa, wannan kuma al'usrar bashariya. Al'usrar bashariya shine duniya ga baki ɗaya. Ita kuma sai ya ce an yi mutane daban-daban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya yi halitta da harasa iri daban-daban da komai. To abu uku kawai ake so. Na ɗaya shine ta'aruf, a samu fahimtar juna. Mutanen wannan nahiyar su fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan, ba mummunan zato. In an samu fahimtar juna, abin da zai biyo ba shine ta'awun, taimakon juna. In taimakon juna ya tabbata, me zai biyo baya shine assalamu, zaman lafiya. To ita ce shari'ar da take tabbatar da wannan a tsakanin mutane. To sannan shi kansa mutum ɗin ita ce take kallonsa a mazauninsa na mutum, take kallon khasa'is, abin da Allah ya halicce shi da shi, ba ta canja shi. Akwai abin da zai iya, akwai wanda ba zai iya ba. Saboda ka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai kallafa rai ba sai wanda za ta iya. Ko ba kai aka bari ka faɗa abin da za ka iya ko wanda ba za ka iya ba, shi yake yankewa. Ya san wanda ba za ka iya ba, shi yake yanke hukunci a kansa. In ka zo maganar azumi, zai ce in ba ka da lafiya, ya ce ka sha. In tafiya ta kama ka, ya ce ka sha. Aikin hajji in kai harama ba ka lafiya, ya ce kai tahalluli. Alola in ba za ka iya ba, ce ita mama. To shi ya san ɗaƙa abin da wasu na ka san wanda ba shi ba. In harka ta kashe kuɗi ce, sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. To shari'a take kallon ɗan adam, larurarsa da abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Sannan ba ta kallafa masa abin da zai fi ƙarfinsa. Yanzu misali azumi, da Allah cewa in Ramadan ya kama, kar wanda ya yi bawali, kar wanda ya bayan gari daga huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana, ya ake tsammani? Da ya doso kowa zai shiga tashin hankali. Amma ba ruwansa da wani. Sai aka ce ci da sha, kuma lafiya za ka samu. Ka ga ba a ɗora abin da zai wahalar da kai ba. Sannan sai aka ce in farin ciki ya same ka, to ka nuna farin ciki. In aure aka yi, aka ce a nuna farin ciki ake, a buga dundufa, a yi guda, a taru, a yi lugude, a yi ɗauke sababbin kaya, a ci abinci, a yi komai. Ranar sallah in ta zo, ma akalin wa shurbin waraha, an yadda da wannan. To in kuma bala'i ya faru ba, ba a ce dole ba za ka damu ba. Annabi alaihi sai nuna mana lokacin da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu ya rasu, sai ya ce alƙalbu ya hazanu, zuciya tana baƙin ciki, wal ainu tadma'u, ido kuma yana zub da hawaye, wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana, amma harshe baya faɗa sai abin da zai gamsar da Allah. Ba an buɗa maka shari'ar da bata hana sauke ka daga ɗabi'arka ta ce sai ka sauka ba. To shine za a ajiye maka da wannan da barkatai, wanne ne zai? Shine ta bayyana rushudu min al-gayyi. Sannan to ba lokaci da zan ce zan ci gaba da wannan, amma da duk wani tsari na duniya wanda ake amfani da shi, communism ne, socialism ne, feudalism ne, ko Sauran irinsu duk da ake amfani da su, da za a ɗauko su kowanne kai comparative analysis, ka ɗauko shi na musulunci, ka ɗauko wancan, to sai ka auna suka gani wanne ne ya fi cika, wanne ne ya fi daɗewa, wanne ne babu son zuciya a cikinsa, wanne ne babu rashin hankali, wanne ne babu hangen nesa, wanne ne yake da hangen da har abada ba za ka cin masa ba. To a nan ne mutum zai gane babu ranar da za a ce tsarin musulunci ya zama tsohon yayi, bai kamata a bi shi ba. To sai ka kwatanta duk tsarin da ake bi a duniya, ka tabbatar gurgu ne kuma takaitacce ne, ba zai iya biyan buƙatar ka ba, kuma an gwada shi a gurare kuma ya faɗi. Amma a wannan babu inda ya faɗi, ko a ina ƙarshe ake kyakkyawa. To shine ta bayyana rushudu min al-gayyi kenan. Sai an yi maka gwari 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 gwari, sannan ka ɗauko wani abu da aka ɗora mutum a ita shari'ar, cewa mutum zai ci abinci, zai sha, sai aka ware masa wani abincin aka ce shi zai ci, wani abinci kuma aka ce ba zai ci ba. Wanda aka ce ba zai ci ba zai taɓa masa hankali, zai taɓa masa lafiya. Wanda aka ce zai ci zai amfani hankali, zai amfani lafiyarsa. Sannan sai aka shar'anta masa tsarki, in ya yi bawali ya sa ruwa ya wanke, in ya bayan gari ya wanke, in janaba ta samu saduwa tsakanin mace namiji a yi wanka, in mace ta yi al'ada ta ɗauke ta yi wanka, in mace ta haihu jinin ya ɗauke ta yi wanka. Aka shar'anta yin alola, aka shar'anta kurkura baki, aka shar'anta yin asuwaki. So sai ka tambayi matar da mijinta da mushe yake ci, ya sha giya, sannan baya kurkura bakinsa, ba kuma ya yin asuwaki, sannan baya wanka, sannan duk wani matse-matse na jikinsa, su hamata su mara, baya askewa, sannan ta zo ta auri wanda yake wannan, me za ta baka labari? To wannan shi Allah yake so a yi fatara filla-filla, mai hankali ya gane meye musulunci. Wannan duk abin da ake tafiya da kawo hauka ake, hauka ake. Shi yasa Allah ce sibgatallah wa man ahsana minallahi sibga. Zubin Allah ne, akwai wanda ya fi shi iya zubi, ya fi shi iya fenti, an dasa abu. To musulunci ce duk wanda zai hana a yi wannan bayanin to ya zama azzalimi. Dole a fito da shi, mai hankali ya zaɓa. In yaga zai zaɓi wani ya zaɓa, in yaga baya son sa shikenan a ƙyale shi. Sai ce nazalar fi man kana lahu auladun min al-ansari tahawwadu. Saladin saukar ayar ta sauka ne akan wani daga cikin mutanen Madina yana da 'ya'ya, amma sun yi zama Yahudawa, kuma ya zo ya musulunta suna Yahudawa. Fa arada ikrahahum alal islami, sai nufin ya tilasa musu, in dai ko 'ya'yana ne tunda na musulunta kuma sai kun musulunta, sai aka ce a ƙyale su ba sai an musu haka ba. Fa hiya khassatun bi ahli kitabi, wannan ayat ta keɓance ahli kitabi kadai, aw amun, ko kuma aya ce ga magari ta haɗa kowa da kuma, amma mansukhun, an shafe ta bi qaulihi jahidil kufara. Jahidil kufara ta shafa wannan ayar. Wal awwalu aula, sai ce na farkon shine yafi cewa ta sauka ne akan wani sanadi, akan haka take. Sai Allah ce fa man yakfur bi tagut, wanda ya kafirce wa tagut su ne shaiɗan da kuma duk wani abu na son zuciya tagut ne. Wa yu'minu billahi, kuma ya ba da gaskiya da Allah, faqad istamsaka bil urwati, haƙiƙa ya riko da igiya alwasqa wacce take mai ƙarfi, ba za ta taɓa tsinkewa ba. Yace bil iqdil muhkami, ƙudiri wanda yake ingantacce, wal wasqa mu'annasul awsaq, lam fisama laha ay lan qida laha, ba za ta yanke ba hatta to addiyahu ila aljannati, sai ta kai shi zuwa aljanna. To a nan abin da musulunci yake magana Ba wanda zai zama mumini tsura Allah ya karɓa. Ba wanda zai zama kafiri tsura Allah ya karɓa. Dole sai mutum ya hautsina kafirci da imani. Amma in ka ce dukkan imani za ka yi, to ba ruwan Allah da kai. Na farko cewa man ya kafur bi ɗaguti, sai ka kafirce wa shaiɗan ka ba da gaskiya da Allah. Ka ce Allah kai imani da shi ko imani da Iblis? Ai ba zai yadda ba. Kamar yadda muke yanzu. Mun yadda abin da Allah shar'anta gaskiya ne, amma abin da Iblis yake so shi muke yi. Duk mun yadda da shi ai. Har ma in ka zo yau, wato Allah zai kiyaye mu. In kana so ka gane mutane, tashi za ka yi wani abin arziki a unguwa ko gina masallaci, a samu wani guri wanda yake ya shafi mutanen ba na kowa ba ne, ana so a zama an karɓe shi an gina koyin makaranta, za ka ga an zo an ƙalubalance ka. Ba wanda zai yadda sai wanda Allah ya yi ware. A zo duk abin da musulunci a yi, a yi kaza a bar kaza, zai misali an takura su. Mutum ya dinga faɗar wannan shi kaza yake, shi bai yadda da kaza ba. To kaga ya yadda Iblis daidai ne, duk abin da ya zo da shi zai karɓa, kuma abin da Allah ya ce ai zai karɓa. Ka gan shi a masallaci yana sallah yana karanta Qur'ani, amma sauran abubuwan na shaiɗan a kansu yake. To ko shaiɗan ɗin ma bai yadda da shi ba, da ya ce bai yadda da raba ƙafa ba, za ka tsaya guri ɗaya ka tsaya guri ɗaya. Eh, yana tsilla tsilla ta ɗan daudu, me zai yi kuma? Ai ba a san wannan. Sai mutum ya yarda Allah gaske ne, ya yarda Iblis sharri ne, duk abin da ya shafi Iblis ba ruwansa da shi, sai dai larura. Bai ankara bai zirma shi nan da nan, idza masamu da'ifu min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Ya farka ya gan shi tangaran ya ce to wannan hanyar shaiɗan ce na rabu da ita. To wannan shi ake so. Sai ka yi kafirci ga ɗagutu, sai ka yi imani da Allah. To wanda yi haka istamsaka bil urwatil wusqa, ya riko da igiya mai ƙarfi lamfi sama laha, wadda ba ta yankewa sai ta sadar da shi zuwa aljanna. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne bil aqwali, da zantuttuka da kalmomi na mutane. Allah yana jin komai, da kuma kowane irin yare kai Allah yana ji. In zaurance ma kai Allah yana ji, in ma harshen kai magana sak yana ji. Alimun, ko masani ne bin niyyati, da abin da yake cikin zukatan mutane na niyya, Allah ya san wannan. Sai Allah ya ce Allahu, Ubangiji shine waliyul lazina amanu, shine mataimaki majibincin lamarin wanda suka ba da gaskiya da shi. Allazina alima annahum yu'minuna, wanda isa ne Allah ya tabbatar cewa ya san cewa su muminan ne sun yarda da shi, to shine zai jibinci lamarinsu. Yukhrijuhum minaz zulumati, yana fidda su daga duhu daban-daban. Zulumat, ba zulumatu ba, zulumat, duhwai. Akwai duhu shi yana da yawa. Kafirci duhu ne, jahilci duhu ne, san zuciya duhu ne, shubha duhu ce. To dukkan nau'in duhu Ubangiji yana fidda mumine daga ciki, shine aljahlu wal hawa wal shubahi, da shubha al mu'addiya ila kufri, wanda zai kai mutum ya zuwa ga kafirci, bi ma ya hadihim, da abin da yake shirye da su na ayoyi da ya saukar, yana fidda su daga wancan ilan nuri zuwa haske. Shi haske ƙwaya ɗaya ne, ba a ce anwar, ɗaya ne tak, shine na Allah, wanda ya saukar da shi ga Annabi alaihi salam. Ya ce wanda ya sauko da shi ma nuri ne, Jibrilu, Ƙur'anin shi ma nuri ne, ja'akum minallahi nurun. Sannan Annabi alaihi salam shi ma haske ne, nurun wa kitabun mubin. Saboda haka nuru guda ɗaya ne, hasken imani, hasken shari'a, ba shi da rabe-rabe. Shi sa Allah ce la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kar ku bi tafarku daban-daban, zai raba ku da hanya ta. Hanya ta ƙwaya ɗaya ce ɗoɗar, to ita ake bi. Wallazina kafaru, wanda suka kafurta, allazina alima Allahu annahum la yu'minuna, wanda Allah ya san ba za su ba da gaskiya ba, musammimuna, wanda suka ɗaura aniya abadan alal kufuri, har abada za su rai akan kafirci. Awliya'uhum dagut, Majibincin masu jibintar lamarinsu su ne ɗagutu, shaidanu. Yukhrijunahum minan nuri, suna fidda su daga haske ne alfidiri na ɗabi'a wanda Allah halicci mutum a cikin hankali da basira, sai su fidda su daga wannan ila zulumati, sai su kai su zuwa duhwai na shakku da shubuha da kafirci da hawa. Sai Allah ce ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikinta. To wanda duk ya bi Allah to zai shiryar da shi ta hanyar wahayi, wanda kuma ya aiko Annabi alaihi salam yana ilmantar da mutane a aikace. Wanda kuma ya ƙi bi, shaiɗan zai huda hancinsa ya sa masa asirka, zai ja shi duk inda yake so, kuma cikin ɓarna zai sa shi. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala da irin rahamarsa yanda yi wa bawa, sai ba mu ƙissar babanmu Adamu alaihi salam da mai ɗakinsa Hauwa mahaifiyarmu. Allah ya saka musu da alheri. Ya ce musu akwai muƙiyinku Iblis, amma ku zauna a aljanna ku ci komai a ciki, amma na hana ku cin wata bishiya guda ɗaya, kar ku ci. Amma ku yi hankali da Iblis, muƙiyinku ne. Iblis da ya zo ba sai kuma ya dinga musu haka ba, sai ya fara rashin mutuncin farko a alam. Bayan yawa Allah ta rashin mutuncin farko shine ya rantsuwa bisa ƙarya. Qasamahuma inni lakuma laminan nasihi. Ya rantse kina cikin masu muku nasiha. Ba sai suka yadda ba, saboda ba su taɓa tsammanin za a rantse da Allah akan ƙarya ba. Lamma zaqa shajarata badallahuma sau'atuhuma. Suna ɗanɗana wannan itace duk sai al'aurar su fito, duk abin da ke jikinsa ya fita. Wa ɗafiƙa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Subhanallah. Sai suka fara tsinkar ganye suna sawa su ruɗe. Duk wanda ya saba Allah haka yake, shi sa muke cikin wahala yau. Saɓon Allah shi sa muke cikin fagauniya. Duk wanda ya saba masa ya ruɗe. Sai suka ruɗe suna tsinka suna sawa. Kamar yaro ne ya shiga ɗaki rufe sakata, ba zai iya buɗewa ba, sun kulle kansu. Amma da yake Allah ne sai ya zo ya buɗe su. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ya buɗe sai cire sakatar. Qala rabbana zalamna anfusana. To har yau haka Allah yake, Ubangiji ma zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah kai mana afwa, Allah kai mana gafara. To wannan Allah dole a bi shi saboda irin yanda yake da karamci da afwa. Ko me ka masa in yi maka afwa ba zai ragu ba. Shi yasa rahamarsa wasu kulle shay ta yi walaci komai. In ka bi shi shikenan, in dai baka je masa da kafirci ba lahira ko da haƙƙin wani, to ana tsammatan maka samun rahama. Yasa mutum kowane irin zunubi ya yi, in dai ba kafirci ba ne ya mutu, to kar ka yanke masa makoma. Man yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Sai ka bar wa mai abin, in ya so ya masa gafara, in ya so ya masa azaba, kuma karimi ne. Yanzu abin da za mu duba karamcin Allah, abu ɗaya ke so ka yi saboda shi, kuma Allah ba zai taɓa yi maka wani abu sai kai ka yi. Ka runguma hannu ka ce so kake Allah yi maka sannan ka yi, sannan ka yi maka sannan ka yi, ba zai ba, sai ka yi sannan zai maka. Yanzu me ranar karuwa, wace ƙima ce da ita? Me ranar kare, wace ƙima ce da shi? Ma me Annabi alaihi sai mana akan wannan karuwa ta za ta wuce ta ga kare na lallage, ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta bashi, ya ba ta aljanna. To a nan za ka gane karamcin Allah. Me ake yi karuwa, me ake yi kare, amma da shi saboda shi ta yi gashi, ko yau kai haka haka zai maka. Dan mu san yanda Allah yake. Ba girman abu za ka kalla ba, kai saboda shi kawai shi kenan. Amma ba dan haka bai, wace karuwa za ta yi wani abu a saurare ta? Yaushe za a yi wa kare wani abu a saurare shi in banda karamcin Ubangiji subhanahu ta'ala yana buɗa mana haka yake subhanahu ta'ala. To Allah ya taimake mu. To wannan shine ta bayyana rushidu min al-gayyi, ka gane bambanci.
Wannan Allah da ci barkatai da ta ci barkatai, wanne za ka zaɓa? Ba wanda zai maka amfani sai shi nan duniya ya kuma lahira. Mu sami yadda sa subhanahu wata'ala. Ina ga anan ya kamata mu sa ala aya wannan inda aya ta ƙara a sa ulaika sahabun nar wa fiha khalidun. Allah ya kiyaye mu, Allah ya nesanta mu, Allah sa ba mu ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Masa da alkhairi. To algatu malam, idan aka waye gare musulmi Allah ya masa cikawa amma da haƙuƙuwan mutane a kansa ya shiga kabari, to algatu malam, yaya ‘yan uwa ne za su taimaka su warware masa ko kuwa ya zai zama Allah ya warware masa wannan matsala? Kuma algatu malam, muna ƙara yau Allah godiya. Alhaji Sa'idu ya buɗe gidan talabijin. In Allah da yau Asabar ɗin nan ga su nan ma sun zo suna ɗauka. Yadda Allah ya mana arzikin rediyo, to ya mana arzikin talabijin. Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya ƙara wa arzikinsa albarka, Allah ya ji ƙan magabatansa, Allah ya kiyaye shi. Yadda ike wa musulunci Allah ya masa haka, Allah ya wa zuri'arsa albarka. Malaminmu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi wannan bawan Allah, Allah ya raya mana shi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya wa zuri'arsa da 'yan uwansa albarka, waɗanda suka gabata magabatansa Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To, wannan tambaya ta mutum ya mutu da haƙoƙi. Farko dai shi musulunci abinda ake nema a kan musulmi ƙaunar juna. Annabi alaihi salamu cewa ya da mu, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ce walan tuminu hatta tahabu, imanin ba zai tsaya Allah ida da shi ba sai kun so juna. Shine alhubbul kulli. Farko sai ka so Allah subhanahu wataala, ka so manzon Allah sallama, ka so iyaye, ka so 'ya'ya, ka so 'yan uwa, ka so makota, ka san 'yan uwanka musulmi. Duk abin da kake so wa kanka sai ka so musu. Daga an samu gibi a nan to an samu rauni a imani. Saboda haka idan rayuwar irin yadda musulunci ya tsara ce, to babu yadda za a aikatar da al'ummar musulmi tana tafiya bisa hasada, bisa ƙyashi, bisa ƙullata. Ba zai yiwu ba. Wannan dan da kake faɗa rayuwa ce haka. Amma da a ƙasar nan idan an yi mutuwa ana fitowa da gawa, dattijo zai miƙe tsaye ya ce jama'a a saurara, wane ne gashi ɗan adam ta da ke bai ci ba, wataƙila akwai haƙƙin wani a kansa ko na magana ko na mu'amala ko na menene, na roƙe ku kai wa Allah, kar ku bari a je a saka shi a wannan guri ba tare da kun yafe masa ba. Sai an nema mutum kafin liman yi sallah a kai shi, ko in yayi sallar in akwai yancan za ta yi aiki amma ba zai fitar ga abin ba. Sai mutane su yayyafe, wanda yake bin haƙƙi ba zai biya sai yana bin sa kaza. Shikenan yan uwa sai su kula, haka ake yi. To an ce akwai wani a nan malami ne babba da ya ce in ya mutu sai faɗin riƙaƙƙen mai kuɗi sai ce shi zai masa sallah. Aka yi ta mamaki, a'a ga duk malamai ga shehunai, sai ce wannan riƙaƙƙen mai kuɗin shi zai masa sallah. Yana mutuwa aka zo aka ce ai malam Alhaji wane ya ce zai masa sallah. To lokacin rayuwar masu hankali ce da yan uwantaka, sai ce to na idan zan masa sallah amma a kawo min takardunsa na bashin da ake bin san akwai. Aka ɗauko ya karanta, sai ce din na ɗauka malam wane ya masa sallah, ce abin da yake nufi da wannan wasu kenan. Abin da yake nufi da wannan wasu kenan ba ina nufin in masa sallah ba, ina nufin in san akwai bashi a kan san biya. To da shi yake ne yan uwantaka.
Amma mutum ya mutu ana bin sashi ko ce ba zai yafe ba, ko kuma 'ya'yansa su ce san ba su yadda a biya masa bashi ba, ko bashi ko gado suka ci ba su gado ko ta balbal suka ci. Domin gado baya yiwa sai min ba'di wasiyati yusi biha aw dayn, sai bayan wasiya an zartar da ita in akwai bata wuce sulusi ba, sai kuma an biya bashi, sannan abin da ya rara yake zama ga halaksi gado. Amma waƙa wata balbal suka ci ba gado suka ci ba. Shi ne wannan yan uwantaka ce za ta sa a ƙoƙari da wanda zai ce ya yafe ya yafe masa, waɗansu kuma shaidanu shaidanu haka a yafe min da yana faɗa haka ɗin, wasu su dinga yaɗa cewa in mutum ya mutu aka yafe masa wata yafu ba. Wa ya faɗa? Sai dai in mutum ba mai imani ba, amma mai imani ya san a kiyama za a haɗu kuma za a karɓa, sai ce ya yafe in kiyama ta zo ba abinsa. Ai shi kenan haka ake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na? To wanda yake bin sa yana wani garin ba inda ya mutu ba, me yasa Ubangiji ya ce alazina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman faktubu, me yasa yake? Wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Sai da ija hankali ni na koyar da kai rubutun ka rubuta. Wala ya bashu adawu ila madu'u, to wanda ake shaida katsiki. Sannan duk da ya gama sai ce zalikum aqsadu indallahi wa aqwamu lishahadati wa adna Allah tartabu. Duk ya faɗi wayannan mutum ya ƙibi ai shi ja kansa dama. Dan me wannan aya tana tsakaninmu za mu dinga mu'amala ba rubutu? Wanda za a yi ba rubutu shine illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna bainakum. Daga kantin wannan da Allah mai komin kaza a ɗauka a miƙa masa, wannan ba sai ku rubuta ba, a rana ake warwarewa. Amma in zai zama ila ajalin to faktubu bi mawasafati, abu guda kaza ne mai kama kaza, kuɗi kaza, lokaci kaza, ni ne na ɗauki bashi, ni zan biya, ni wane na ɗauki bashi gurin wane, ba wanda ya baka ne zai shibta ba, kai da ka karɓi bashi kai za ka yi shibta saboda gudun runtu. In ya yi shibta da yawa yanzu da yake ba musuluncin ake bi ba, in mutum ya rubuta ina bin wane kaza kaza, in ya mutu aka zo sai ya ce a ba haka ba ne, kana da rai ma sai ce ba haka ba ne, bakinta kai ka rubuta ka. Yasa Allah ya ce kai da kake ake bi kai za ka rubuta. Fa in kana lazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Bil adli yanzu aka tara mutum ya haifi uwar yara, shi ya haifi uwarsu, in aka zo yin wani abu ko ya haifi ubansu, in aka zo yin abu na gado ko sayar musu wani abu sai ya je a zira kuɗi, a yi ziraren kuɗi, a yi aron gizo, a rubuta. Sai Allah ya ce bil adli zalikum aqsadu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adana Allah tartahu. Wani ita ce shari'a wadda ba azanci ba ce, ba kuma yau da gobe a faɗi a tashi ba, daman kamila ta sauka saboda ta sauka ne milladin hakimin khabir. Shine. To saboda haka wannan da ka faɗa, in ba wanda yake bi yana wani gari kuma ba su san inda yake ba, dole su ɗebi kuɗin su yi sadaka da shi, sai sun bar wa Allah wanda yake bin sa, in musulmi ne Allah ga shi ne rubuta a diwanin hasanarsa in Allah ya so, in kuma ya so zai karɓi wannan sadakar kuma bashin sai ya fitar, wannan ya an bar wa mashi'ar Allah. Ya shi sa ake ta neman tsari da bashi, ba a san ya dinga shiga sai har tara. A'a, annabi alaihi yana neman tsari da kafirci da bashi. Sabai suka ce Rasulullahi matsayinsa ya kai haka, ya ce ya kai, ai kanin kafirci ne kuma ɗan kanin ma ɗan kwanika, ɗan kwanika ne. Ai Yahudi ne suka zuga mu yanzu kuwa ke karɓar bashi yake ganin kan wani burgewa ce. Na ce in dare ba bacci, in dai ana bin mutum bashi, da rana kuma ƙasƙanci ne. Ta shintuɓo mota, shimfiɗe ɗiya ba irin ta, yana taka ta da ya ga wanda yake bin sa bashi sai ya laƙwas. In ya faɗa ce wannan fa duk ƙarya yake, mu muke bin sa bashi. To me kai ka ga wannan? Ba daidai ba ne. Yasa annabi sai kwaɓe mu kar mu dinga yi. Amma sai aka bar shi ake ta bin abin da yake so, yasa kowa ke cikin wahala. Eh, Allah ya taimake mu da kan hanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Allah ya saka faɗi gairu sabita din ba.
Na'am?
An faɗi ahkamu sabita ɗin, to sai aka wuce ba a faɗi gairu sabita ɗin ba.
A gairu sabita ai shine abin da aka bar maka a buɗe. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ya barta a buɗe. Idan wata uku, wata hudun ta cika bai da baya za a yi, ku za ku yi ijtihadi da kanku, ku faɗi yadda za a yi. To irin waɗannan suna da yawa na furu, abubuwa da za su dinga faruwa na yau da gobe, wannan an bar muku. Su aikin haji ne, su wane ne, su alola, su abin nan duk a ce ake, amma abin da ake son su abin nan mujtama iraye a kansa wannan ya kawo su kawai ya yanke su bayan da za a canja su. Eh. To.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ta malam, wannan tambaya yake akan sallah. Yace suna yin sallah sai liman bayan ya yi raka'a biyu da ya miƙe zai ta uku sai miƙe tare da yin kabbara. A miƙe wata sai na yi tare da kabbara. Bayan sun idar sai wani yake cewa ai wannan sallar babu ita. To shine ya ce ya abin yake, shi duk sun riƙe ya rikice sai sallar babu ita. To sakewa za su yi kenan ko dai ya?
Ai sai Bahaushe yake cewa a karan bana. Ya ce ko ka ga dokin sarki? Ce ban gani ba, amma an ya ɓata na biya. Shi fa an ya ɓata ya biya, bai gani ba. Wa ya sa shi, me aka yi shi a wannan? Laifin me aka yi? Ba abin da ya shafi sallarsu. Don Allah mutane mutum ya zai sa bakinsa a sha'anin addini ba shi da ilimi. Addini fa ba kara zuba, amana ce. Shi yasa muka ga Annabi alaihi da ya zo hajjin ban kwana fa duk inda ya faɗi fikira ɗaya biyu sai ya dakata, ya ce ala hal ballagtu, na isar yanda aka gaya min haka ne, bai daɗa ba bai rage ba. Duk wanda suka gaje shi haka suka alaihi salatu wassalam. Ba a karambani a cikin sha'anin addini. Innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara min hawa ma badana wal isma wal baghya bi ghairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Yana da zafi wannan, ka faɗi abin da ya shafi addinin Allah baka da ilimi akai, ba abin da zai sa zai haka. Wanda aka ba abin da ya shafi sallar su, shi kuma kiyaye kansa da iro Allah katsalanda irin wannan sai ya halaka kansa ya halaka waɗansu, ba komai aka yi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun zo ƙarshen karatun yau da
Da zai je ma misali karanta sharhohi da aka yi na risala, akwai shuruh da aka yi na risala, wani sharhinta da aka yi duk gaba ɗaya da hadisai kusan ya yi shi mai sharhin. Duk ƙadiyar da mai risala ka sai da ya kawo hadisi akan wannan. To sun yi maganganu akan in an gama raka'a ta biyu aka miƙe sai an tsaya a yi, sun yi tsantsance magana sun tsefe ta a gurin, waɗansu ba su yadda a yi hakan ba ma. Da miƙewa za ka haɗa kai, wani suka ce a yi, wani suka ce ko da an yi ma ƙiyasi ne. To da aka ba dalilin zai zo ya shigar da irin wannan sai a kawo addini wato ɓanna. Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya kai mu rana ita yau. Amma akwai sanarwa.